Wayo lamarin da sun lalace, ga wata ta sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata burin ta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burin ta ta kore. Da wani ɗan uwanka fara kaso bare, sharri na irin ki Allahu ya kare. Ke ce Allah ka tsare mu kaidin matar ga, domin ta sako mayafin sharri. Wayo lamarin da sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulma na gabata latti, sharri gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama, domin kin sako mayafin sharri. Wayo lamarin da sun lalace.
Ga wata ta sako mayafin shari.
Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a yafi, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke. Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a yafi, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke. Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a yafi, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya.
Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a yafi, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a yafi, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a yafi, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a ta bani. Lale, lale maraba da ke zinariya. Kai ku kama sana'a mata, kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale.
Wani ɗan kan uban ne a banɗaki a ce mutum ya je ya rashe sai ka ce ɗakin shi.
Ke, baban Khalifa ne fa.
Ko kakan Khalifa ne a ciki, a ce mutum ya je ya rashe a banɗaki tun da farar safiya har gari ya waye, alhalin ya san mutane kowa na buƙatar shiga banɗaki.
Amma ke Amina baki da kunya. Baban Khalifa yake gaya wa haka? A gaban matarsa?
Wai ke Talatu ina ruwanki? To baban Khalifan ubana ne shi?
La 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 la. Baban Khalifa yake gaya wa haka? Tab ɗin.
Banda abinki Talatu, a ɗaura kare ranar farauta, mace mai miji, ai ita ta san darajarsa. Inda aka san darajar goro, nan ake saka masa yayi, har ma a yayyafa masa ruwa. Ba zan ga laifinta ba, domin kuwa ita ta kasa samun maka masa.
A hayye! Ina abin yake? Wai jama'i ya ci jariri. Ban ga abin da ake kira miji ba, a ɗaura kashi ko kuma a ɓata igiya.
Makaho ma da ya rasa ido, cewa yayi da wari, wallahi, tallahi, a ci dai ba a siyar ba. Ƙwai ya fi doki. Mijin nan ne nawa da kika gani, kuma har abada ba za ki samu kamar sa ba.
Wai ku dan Allah ba kwa girma ne? Kullum kanku ake ji? Ku bar ganin allura fa, ƙarfe ce fa, wannan abin da kuke yi, kuna ɗaukan sa ƙaramin abu zai iya zama muku fa babban abu fa. To.
Wake tsoro ta kife, shirye nake da kowace 'yar iska a cikin gidan nan. Duk matan da ta ce mun kule sai na ce masa cas a cikin gidan nan. Jira nake yi yarinya ta yi mun na dirji bakin 'yar iska.
Na fi ƙarfinki wallahi. Na rantse da girman Allah ko mijinki ya mun kaɗan balantana ke karan kaɗa miya. Ai idan mage na waje ɓera bai isa ya zo ya wasa ba wallahi.
Haka dai aka ce, in ji mai bada labarin ƙarya.
Wace karya ce take mana ihu tun da sanyin safiyan nan?
Wa kika sani banda wannan ƙaramar 'yan rainin hankalin?
Daman ai na san arina, wai an saci zanin mahaukaciya. Yau ke banda ke da abin ke na ke na kula wannan abar.
Barni kawai abin ne ya ishe ni. Kin san sai ana yi ana maida musu da amsa.
Ai wannan haka yake, ayi yafi bari, wa an yi tsarki da manja, in ji ƙazama.
Kan uba, Jamila kina jin su? Tab ɗin lallai.
Ke Talatu, na fi ƙarfin yinki wallahi, ke ƙaramar munafuka ce.
Talatu ƙanwar sheɗan.
Yayar sheɗan dai ko kuma in ce uwar sheɗanu, wannan da a ce za ta samu dama za ta iya sanadin yaƙin duniya na uku.
Ni ɗin? Tab ɗin.
Haka tara, in ji maso goma. To ai ba gwara Talatin ba ma da ke? Ai gara Talatu bata mai da maula yawon cin abincinta ba.
Shegun gari, an iso wai kare ya ga gawan kura. Ga kinan manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Ga mu nan Allah ya yi in ji mafaɗin aurensa. Ya naga kun tsaya charko-charko kamar wanda za su tsaya ɗauke su hoton kati.
Ya dai?
Farin abun nan ne na tsana.
To, ya muka iya sa abin da ya gagari wuta in ji kishiyar ƙonanniya.
Hakan dai, nan gani nan bari. Don haka gargaɗin da zan miki, ki shiga taitayinki. Ni ba sa'ar yinki bace ba. Ko banza ni na san na girme ki.
Ayye! Samun guri, ki yi haƙuri Zara. Kin san wasu fa ba su iya cin ɗan wake da tsinke ba.
To ni ko a jikina wa an jefi kaza da gishiri. Idan mutum ya fi ka da gona, ai kai sai ka fi shi da taki. Aikin banza, girman hunhun mahahun.
Kai kai kai. 1-0.
Wannan magana haka take. Ko su da abin liman ko kuma sake masallaci.
Ƙwarai kuwa Hannat, gaya mata, matan na tuba, ai ba ta rasa mijin aure.
Kun gani na shiga daga ciki. Sauran maganan kuma sai na fito.
‘Yar uwa, mu je daga ciki, domin kuwa ina ɗaukar miki da labari.
Yawwa ‘yar uwa, a gurinki muguwar miya ba ta taɓa ƙarewa a tukunya.
Tab ɗin. Ki kwantar da hankalinki. Ai da mu suke zancen. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. A hayye sama ruwa ƙasa ruwa. A hayye sama ruwa ƙasa ruwa. A hayye Zariya.
Ya na kin tsaya carko carko. Ba gaba ba baya kamar wacce ta haɗi ta ɓarya.
Ai ni bana barin ko ta kwana. Duk wacce ta min kankara sai na mata itace don wallahi dan ko ta shekara tana ƙonawa.
Ni da dai kin batta kawai kin san sai an kula kashi yake yin ɗoyi. Ya za ki tsaya kina faɗa tana faɗa sai ka ce a gidan caca. Wallahi ni in na raina kasuwa ko sautu bana bata.
Wai yaushe kika fara zama haka ne? Ko kin manta ni ce? Ai wallahi tallahi uban kuturo ya kaɗan ballantana na makaho. Kuma ina so ki sani kowa ya gaji bai saba ba, kuma kowa ya ki tsotsan hannu bai ji daɗin miya ba ne, kuma duk ba a haifo ta shegiyar da za ta man ƙyale ta ba wallahi.
He, a hayye, daɗin abun ma bari bari ba shegiya ba ce ba da ubanta, wai tsohuwa ta ga mutuwarta. Ai inda ba ƙasa nan ake gardaman kokuwa.
Ƙwarai kuwa, ina so ki sani, birnin kura ki sani ba a bawa kare dillanci.
Kan uba, mu suke faɗa ma wannan maganar muna tsaye muna kallon su?
Ras kuwa, ba tsoron ku ake ba. Domin kuwa ina so ku sani, duk mutumin da za a kashe don an karairaya shi ba wani abu ba ne ba. Ni da ku shege ka fasa, uban da ya fasa ragawa wani ubansa.
La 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 la! Hannatu, fito ki taya mu, dama an ce bakon munafiki ba na mutum ɗaya ba ne.
Ƙawata shafa min me ke goyin ne. Kin sani sarai bana raina labari domin kowa kika ga ya raina labari to gudun shi yake.
Wai wa'innan ne suke ganin kan ba mu isa mu musu komai ba.
Dan me zaki ɓata bakinki? Ki bari ni kaɗai ma na ishe su. Kar ki manta ni wandan ƙarfe ce wallahi kowa ya sa ni babu shi babu zama.
Wallahi dama na san tsaya haka. Banda ku da abun ku ai maƙiyinka bashi yabanka ko da kayanka da Musa ka bashi. Abin da nake son faɗa muku ku fita daga sabgansu. Kusan sandar girma ta fi ƙarfin duka sai da ya nuni da ita. Ai tuwon girma miyan sanama. Saboda haka ku fita daga sabgarsu saboda ke ba sa'an yin su ba ne.
La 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 la. Ya naga kina kallon mijina?
Wani? Me zan yi da mijinki?
Ƙarya kike wallahi, da ban ga kallon da kike masa ba, da sai ki ce min haka. To ina so wallahi ki sani duk rintsi a barwa mai gado gurinsa.
Ayye! Wai ma, to ki sani ni na fi ƙarfin yinki, kuma wallahi tallahi daga ke har mijinki ba ku ni gi ba, bayan giwa sai barbaje.
Wallahi in Allah ya so falke sai kayansa ya tsinke a gindin kaba. Kuma ina so wallahi in gaya miki kada ki yarda ki saki ko hanya ta sake haɗa ki da mijina. Dan wallahi ba zan lamunta ba. In kuma ba haka ba ni da ke za mu hau sama in ji mai baran doki.
Ke kuma wace ce da zaki na sa mana sharuɗai? Bari ki jin faɗa miki, masoyin kwaɗo ba na kifi bane, kuma mai kwikwiyo shi ke tsoron dare. Ban ga abin kallo a wannan mijin naki ba.
Ƙaryar banza, idan ke baki gani ba, ai ta ga sanda take kallon sa, kuma ita ta san dalilin nata na kallon nasa. In kaga kare na shinshina takalmi to ɗauka zai yi.
Ina so ki sani Talatu, ni na fi ƙarfin ki min shari, kuma ban ga abin da ake kira wai miji ba. Mu mun ƙoshi da nama, warinsa ma kawai muke ji.
Hey, kuna yi muna jin daɗi. Ke ban da abinki, ina ke ina kula wannan. Me za ta faɗa miki a ranki ya ɓaci? Ki kwantar da hankali, shi fa kifi baya ƙiba sai naman ɗan uwansa. Mu mun gaji da kyau, yanzu hali muke nema.
Ayye!
Ai gara ita Jamila matar aure ce, kuma ina son ki sani ba a sanin murnar karen da ba shi da wutsiya.
Oho, gaya musu su ji. Ba a fi ka tsimma ba, ta yaya za a yi a kaɗa maka kwarkwata? Ni dai gargaɗi na gare ku, in har riga ba za ta zauna lafiya ba, to rinji ma ba zai taɓa zama lafiya ba. Maso jiki ba zai taɓa yin ado ba. Sannan kuma in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Kan uba, to bari in faɗa muku, wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya. Ina so ku sani cewa ɓarawon takalmi baya sunkuya wa Allah bani. Don haka ina so in faɗa miki kada a yadda a sha ruwa a ciyawa. In kika yi wasa sai na raba ki da mijin naki kuma in sa ta aure shi.
Da kuwa ta auri ajalinta, don kuwa da daga ke har ita wallahi sai na kashe ku, don zan iya kashe kowa in dai akan mijina ne. Wallahi ba wasa nake ba, duk kuwa abin da baki ya ɗaura hannu ba shi iya kunce shi. Ko da wasa ba na son irin wannan maganar, in kuma ba haka ba da ni da ke za mu zo mu ci kasuwar sama mu dawo kuma mu ci ta ƙasa. Idan kuma kin ji gargaɗin da na yi miki, Allah ya so ki. Ke kuma Zara, na dawo gare ki. Ai ni murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Yaya gara takan yi da dutse, ai kuwa sai dai lasa, domin kuwa duk lalacewan masa ta fi kashin shanu. Ko ba komi, ni ina da miji, tunda dai ba yawon gantali nake yi ba.
Duk da haka dai ban ga laifinki ba. Dama an ce in tururuwa ta so lalacewa, fiffike take yi. Sannan kuma ai ba a yi wa mace gorin miji. A yau in ta ga dama sai ta je ta nemo miji da za a ɗaura mata aure da shi. Kuma ki sani, a yau in na ga dama wallahi ba zan kwana ba sai da miji. Kuma ni ko da zan yi aure ba zan yi aure irin na wannan lalataccen mijin naki ba. Don ko da zan yi, ba zan bari iyayena su yi kuskure kamar inda iyayenki suka yi ba, su sai da akuya ta da tana cin musu danga.
Bambancin ai a fili yake, domin kuwa ita akuya siyo ta ake a kai ta gida a killace ta, a kuma ci gaba da ɗaukan dusa da ruwa ana bata tana ci. Ke kuwa karya ce, tun da yawo kike kwararo kwararo lungu lungu don ki samu abin da zaki kai bakinki. Kin ga kuwa ai bambancin a fili yake. Ko a yanzu na yi miki zarra, samun yadda da dodo shi ke sawa a shiga ruwa a fito lafiya. Idan kuma kina gani auren sauƙi ne, ki gaya wa mazan da suke zuwa wajenki, ɗaya ya fito daga ciki.
Nan za ki gane bambancin cewa ai aure ba shigi da fici ba ne ba.
Ke Jamila, ki shiga hankalinki. Idan har a tsaye kike shirin ki, mu a zaune muke shiri, kuma sanin kanki ne shirin zaune ai yafi na tsaye.
Ke dakata, waliyi yadda ce ke dama abokiyar cin mushanta. Ai ga ta nan ta faɗa miki idan ƙarya nake mata, yawo take yi kwararo kwararo lungu lungu tana bin maza. Kin fake da karatu kina yawon galudiya tallar tsintsiya ba ɗauri.
Ya ishe ki haka. Ki sani ko kura ta yi lafiya kare ba shi sani. Don haka ki bar ganin ta yi shiru, ba tsoron ki take ji ba. Kuma sanin kanki ne mai rawan kai baya taɓa ɗaukan faranti ya saki hannu. Hakan da kike raina ta, ke ma kin san ta fi ƙarfin ki. Kuma ta san manya a ƙasar nan, yanzu idan ta ga dama ta sa a ɗaure ki daga kyawunci da kike kira miki.
Hey, yau nake ganin ikon Allah. Wai kare abokin zomo, mu dai muna daga gefe, domin kuwa idan har mai haƙori yana hura wuta, mai da shi sai dai ya gani da ido. Wannan ake kira da turnuƙu, faɗan iblisai. Yaro bai gani ba, balle ya raba.
A shirye nake da na faɗa miki maganganun da suka fi kowanne zafi. Mijina ba sa'an yinki ba ne. Ko da gigin wasa kika sake sako mijina a cikin wannan kalma, sai na faɗa miki maganganun da suka fi wa'innan zafi. Idan kuma kina gani wasa ne, to mu zuba da ni da ku, shege kafasa. Ke kuma na dawo kanki. Dan na ce mata karya? Shin ba sunanta ba ne? Idan kuma ba sunanta ba ne, to menene sunanta? Duk macen da ba ta da aure kuma take bin maza, shin ba sunanta ba ne karya?
Da kyau, haka nake so na ga ana maganin marar kunya.
Ko ke ma za ki fara ne?
Ni wane ni? A tambayi daddawa zaƙin miya.
Bar ganin abin da kika mata, ki saurari martanin abin da zai biyo baya, saboda na ina da tabbacin cewa wallahi tallahi sai ta rama. Kuma ina so ki sani ita wukar fawa ce, ta yanka guzma, ta yanka karsana, kuma kuwa kuwa ce ba ta korar buzu.
Ai ni kin mun daidai. Ai dama maganin biri karen maguzawa.
Kowa ma ya gani ya faɗa an yi wa 'ya mugun miji. An faɗa miki ni ɗin ta wasa ce? Gwari ya ba da magani an sha an mutu. Ni ɗin ta wasa ce? Kaɗan ma suka gani.
Lallai kin zunguro sama da kara. Da kin san abin da Zara za ta yi da baki tsokane ta ba wallahi. Zara tamkar rashin rabo ne a wajenki. Sanin kanki ne rashin rabo ne kaɗai ke sa na sama ya faɗo sa na ya faɗa rijiya.
Hey! Ƙanwa uwata ce ita da za ta zagan min miji na kasa ramawa? Kaɗan ma ta gani wallahi. Sannan kuma ko gobe ta yi min sai na yi mata fiye da haka. Domin kuwa ba ta isa ta rama ba. Sanin kanki ne ungulu ba za ta taɓa rama gayyar zabuwa ba. Kaɗan ma kika gani, ki tsaya mana aikin ɓur in ji tusa.
Banzaye.
Kai ku kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale.
Duk da dai na san abin da takaici da ban haushi, sai dai ina so ki sani wanda Allah ya baiwa haƙuri ya fi ƙarfin zagi.
Ni ko na ji wannan an ce ma kurma cinye duka. Daman zama kike kina karanta mata wasiƙar jaki? To bari ki ji, wallahi ba zai taɓa sabuwa ba wai bindiga a ruwa. Kawai wanda ya gaji ya mutu. Amma wallahi idan kika ga maganar nan ta wuce a haka, to ba suna na Hannatu ba. Ai yanzu ma aka fara saboda kowa ya gaji bai saba ba. To ai ta riga ta zunguro sama da ƙara, domin ko baki shi ke yanka wuya. Ina son sanar muku da cewa tsalle ɗaya ake shiga rijiya, tunda ta taɓo mu to shikenan. Magana ta ƙare, wai mace ta ce wa mijinta shege.
Ba wai tsoro nake ba, sai dai ina so ki sani idan ana can ɓaure ba a tauna cikinsa, kuma da muguwar rawa gwara ƙin tashi. Ko iya haka matan nan ta ci mutuncin. Duk da dai ba yau muka fara faɗa ba, sai dai ina so ku sani kalaman da ta yi amfani da shi na yau, dukkan mai tunani zai san cewa ta shirya haka ne domin ta tare mu, kuma kuna da tabbacin cewa ba za mu iya taranta ba. Domin idan kuka ji makaho ya ce a yi wasan jifa, dutse ya taka. Ni a tunanina zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Maganin kar a yi, kar a fara.
Ke da Allah ki mana shiru. Kin bani mamaki Amina, kuma kin sa na rena barikinki. Wallahi tunda ta taɓo mu sai na tabbatar mata da cewa yawon dare ba na akuya bane. Sai mun sa ta ɗanɗana koɗanta, kuma sai mun sa ta yi nadamar zuwan ta duniya. Wallahi sai ta gwammace kiɗa da karatu, kuma sai ta san ba a yin nutso a masaki.
Wai ni dama ni a ganina komai ya fari yana da nagarta, amma ban da kurkuru. Amma
Dakata da Allah. Ina so ki sani gudu da waiwaye shi ke kawo mugun zato. Idan kin saduda kya iya tafiya. Ki sani wallahi yanzu aka fara. Domin sanin kanki ne wallahi ba a yi min ban ba da fansa ba.
Gaya mata dai, ai maraya baya shakkar mutuwar uwar wani, kuma tunda ta taɓo mu sai ta gwammace kiɗa da karatu. Ruwanki ne ki bi shanun sarki da kin ga dama.
Sanin kanku ne ni ma ba ƙayar baya bace, kuma ba za a taɓa bari na akan abin da ya shafi Zara ba. Ai ranar bikin farar kaza balbela ba sai an gayyace ta ba. In dai Jamila ce sai na tabbatar mata da cewa ni Amina kotu uku ce gagar ɗauri, kuma ni doki ce na fi ƙarfin kisan mai gona.
Yanzu na ji baka wai ɗaya harbi uban shi. Da har kin so ki sa gwiwowin mu su yi sanyi, a ce ke da kika ga jiya kika ga yau, a ce ki yi la'asar saboda wata banziya.
Ai ko idan aka yi haka da an ji jiki, kin manta wace ce ni? Ai shekarun da ne a gidan mijina shekara ɗai har shekara 7, kin san kuwa ba wasa ba.
Ai ba sai kin faɗa ba, duk wanda ya ganki haka ba zai ma ce ke ce ba.
Wayyo Allah, har kin tuna min da tsohon mijina marigayi lokacin da muke tare. Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba.
La Allah ko?
Ina ke dai bari, ai lokacin ina Amina na, ai yanzu na canza saboda ruwa ya duki babban zakara.
Ki ce lokacin an sheƙe aya.
Ai sanin kanki ne idan zaki ya san zai samu abinci cikin sarƙaƙiya ba zai taɓa fitowa sarari ba. Kin san ba ƙarya ne ba, domin kuwa ki kalle ni sama da ƙasa, al'amarin rago yana ga ɗaurin bantansa.
Su Amina an sha.
Ya Allah ku dakata, ku dakata, mi abin da ya kawo mu nan.
To ya kike so a yi Zara?
Ai duk inda za a yi, wai ɓera ya zubar da garin kyanwa.
In dai wannan ne kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa, har dai wannan ne baki da kes.
Ta yaya kenan?
Kwantar da hankalinki, duk dai mun san manya a ƙasar nan, to kowa sai ya ci ubansa. Zara, kawai ki sa a ɗaure su, ki wulaƙanta su, ki nuna musu cewa neman sarki a karaga baya hana ungulu kewayawa. Domin haka ne zai tabbatar musu da cewa ke ba kan wallasa ba ce. To ke ya kika ci Amina?
Ƙwarai kuwa, ni ma na goyi da bayan haka.
Ko kaɗan wannan shawara ta kuma ta yi min ba.
Zara ban fahimce ki ba, ta ya za ki ce wannan abun bai miki ba?
Ina, ai duk abin da ta in mata wannan babban sheba. Ina so ki min bincike akan mijin Jamila. Bincike kuma? Me haka yake nufi? Na san abin da nake yi. Mai hankali ne kaɗai yake ba wa kaza ruwa da damuna.
Maraba da gasasshe in ji kura ta ga baƙin jaki. Ya kike son a yi?
Ki binciko min me yafi so a rayuwarsa. Ni kuwa zan miki komai don in ga kin mallake shi a rayuwa.
A'a, mallake shi kamar ya?
So nake in ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. So nake ta yi nadamar sani na ma a rayuwarta. Ina dai Akan mijinta ne ta min irin wannan ɗiban albarka. Wallahi sai na sa ta tayi nadamin zuwan ta duniya. So nake ki yi soyayya da shi. So nake ki aure shi. So nake ki kora ta uwa duniya, ki mallake shi.
Wannan dabara ta yi daidai, dama an ce maganin biri karen maguzawa.
Zan yi miki duk abin da kike so, kawai ki ɗauki nauyin komai. Idan kika yi haka, an gama. Ni kuma insha Allahu zan tabbatar miki da cewa ni 'yar halakce kuma bana manta halakci. Dama na daɗe da soyayyar shi a cikin zuciyata, wannan babbar dama na samu domin samun abin da na daɗe ina so.
Wayyo lamarin da sun lalace, ga wata ta sako